Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji yadda jama'a suka tarbi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jihar Katsina. Jama'a su yi martani a shafukan sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wasu hotuna da wasu bidiyo da suke yawo a shafukan sada zumunta wadda ya nuna 'yan jihar Katsina suna cikin farin ciki. Fadar shugaban kasa ta ce al'umman jihar Zamfara sun kwana da farin ciki saboda zuwan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zuwa jihar. Tun jiya mutane a jihar Katsina suka kasa yin bacci saboda sun ji sanarwar cewa Bola Ahmed Tinubu zai shiga jihar Katsina a ranar Juma'a. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya isa jihar Katsina domin ziyarar aiki ta kwana 2 inda zai kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta yi. Gwamnan jihar Dikko da tsohon gwamnan jihar Bello Masari na cikin manyan mutane da suka tarbe shi daga filin tashi da saukan jirgi na Umar Musa. Ganin yawan jama'an da ake yadawa a shafukan sada zumunta, an yi ta martani daban-daban. Wasu sun bayyana cewa kuɗi aka ba su, yayin da wasu suka ce yunwa ne ke saka hakan, yayin da wasu suke bayyana cewa naira 2000 aka raba. Kaɗan daga cikin waɗanda suka yi sharhi kan yadda jama'a suka tarbi shugaban kasa a jihar Katsina. Ɗan kishin kasa cewa yi aikin kuɗi suka yi. Ibrahim Abbas Yusuf cewa yayi neman abinci suke. Hamisu Yarima Waka cewa yayi 'yan kwangilan APC. Yunus Abu Zaki cewa yayi aikin tuke suka yi, shegu marasa zuciya. Hassan shi kuma cewa talauci mugun ciwo. Alhat Lawal Zabi Kubau cewa yayi duk karya ce. Mujahid Sani cewa talauci ne da mutuwan zuciya da dai sauransu. A wani hannu kuma za ku ji ƙungiyar Yarbawa zalla ta Afenifere ta shaidawa masu sukar Bola Ahmed Tinubu cewa zai wa'adi biyu kan karagar mulki. Kungiyar ta kuma ce rashin adalci ne a hana Tinubu ya sake tsayawa takara a zaɓen 2027, ganin cewa jigo Arewa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a baya ya yi cikakken wa'adi biyu a ofis ɗin shugaban kasa. Afenifere ta bayyana hakan ne a wata sanarwa ta sakataren ƙungiyar ta kasa Kole Omololu ya sanarwa manema labarai a ranar Juma'a, kamar yadda Daily Trust ta samu. An bar Buhari ya cika aikin da aka bashi, irin wannan akida ta adalci a ci gaba da ita dole ne a yi aiki da ita a yanzu. Kada kowa ya nemi a hana yin adalci ga wani a lokacin da ya dace da shi, amma a lokacin da ya dace ake so a hana wasu. Shugaba Tinubu zai cika wa'adinsa na shekaru 8 bisa ra'ayin mutanen kirki na ƙasar nan kuma a ƙarƙashin tsarin mulkin kasa. Ba da shawarar hana hakan yin wasi ne ga tsarin kasa, in ji ƙungiyar. A yayin da ƙungiyar ke yabawa gwamnatin shugaba Tinubu kan kawo sauyi a ƙasar, ƙungiyar Afenifere ta kuma buƙaci masu sukar Tinubu da su daina bayyana gwamnatin a matsayin gwamnati da Yarbawa ke jagoranta. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.